الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, kuma daidai da 11 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 10 cikin majalis ɗin da muke yi na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 14 a cikin suratul Qasas insha Allah. Za mu shiga tafsiri mubasharatan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Allah jalla wa ala ya ce walamma balagha ashuddahu atayn wastawa atainahu hukman wa ilma. Yayin da ya kai ganiyarsa, wato Annabi Musa yayin da ya kai ganiyarsa shine cikar karfinsa, wastawa kuma ya daidaita wato a halittar jikinsa, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hikima da ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke yin sakayya ga waɗanda suka kyautata aiki. Wannan wato shimfiɗa i'tirabi ne, shigarwa ne na cewar kamar yadda Allah ta'ala ya yi ma mahaifiyarsa bishara da cewa inna radduhu ilayki, to ya dawo da shi zuwa gare ta, faradadnahu ila ummihi. To ɗaya bishara kuma waja'iluhu minal mursalin, ishara ga cewar ita ma wannan Allah ya yi yayin da ya kai ganiyarsa kuma ya daidaita a wato ginin jikinsa, sai muka ba shi hikima da ilimi. Wajen tafsirin hikima da ilimi akwai fuska biyu ta malamai. Fuska ta farko shine cewa wato hikima ta irin wato hikimar masu hikima waɗanda yake suke zaka ga sun yi magana sai ka ga ta dace, kuma suke sanya abubuwa a daidai bigiransu, ba sa kuskurewa. A ilimi kuma shine ilimin addini wanda yake a kai, wanda suke shi da kakanninsa suke a kai, shine addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, wanda yake a cikin Bani Isra'il, sabanin addinin mutanen Fir'auna. Wai ita ce fassarar farko, kuma ita ce mafi rinjaye, saboda a wannan ci gaba ne da kissar da shimfiɗa akan abin da zai biyo baya na cikawar bisharar ta biyu na mayar da shi annabi. Ɗaya fassarar malamai sun ce an ruwaito wannan daga Mujahid, atainahu hukman, sai muka bashi annabci, wato yayin da ya kai ganiyarsa, wato ma'ana ya cika ƙarfinsa na rinjaye, ƙarfinsa na hankali da kuma ginin jikinsa, sai muka bashi annabci, muka bashi hukunci. Hikima shine ma'ana annabci. To annabci wannan idan aka ɗauki siyaƙin ƙissar akan cewar ana ba da labarin abin da ya faru ne bayan ya dawo daga wajen mahaifiyarsa, sannan kuma har ya kai ya zuwa ga fita zuwa Madiyan, to kaga zahiri Annabi Musa bai zama annabi ba sai yayin da yake dawowa daga Madiyan, Yayin da ya je ya ji zancen Allah a Turu Sina, a lokacin ne ake masa annabci. To kuma in muka duba ma inda Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakayya ga masu ihsani. Shi annabci ba sakamako ba ne akan wani abin da kai, zaɓi ne na Allah. Saboda haka da Allah ya ce mun ba shi hukunci da ilimi, kamar haka muke sakamako ga masu ihsani, sai ya zamanto kamar ihsani shine ya zamanto dalilin sakamakon aka yi masa tukuici da annabci. Shi ko annabci ba sakamakon aiki ba ne ko ilimi, annabci zaɓi ne daga Allah jalla wa'ala. Dan haka ne ma cewa Abdullahi ya ce fassarar farko ta fi dacewa kan cewa Allah ya bashi hikima da ilimi, amma annabcin daga baya Allah ya bashi. Wato hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ba mu Annabi Musa shine wato yin kardadan daidai cikin abubuwa, cewa duk abin da na tasarrufin da zai yi zai sanya shi daidai a mahallinsa. Ilimi kuma ya zamanto ba shi da jahilci, wanda wannan kyauta ce da Allah ya yi masa da ta sanya shi akan haske da ya katange shi daga yabi al'adun su bani, daga yabi al'adun Kibtsawa na Misrawa, kan cewa ya taso wato a kare da kulawa ta Allah, yanda bai cakuɗa da bin al'adunsu ba. Saboda duk wanda Allah ya haskaka masa da hasken ilimi da hikima, to zaka same shi ba zai fara wato miyagun al'adu ba za su yi tasiri a kansa ba. To kuma Allah ta'ala ya ce kamar haka muke yin sakayya ga masu ihsani, cewa abin da Annabi Musa yake a kai da dukkan annabawa tun kafin annabci za su kasance wato akan kyakkyawar ɗabi'a, akan kyakkyawan tafarki, ana tsare su da tsari irin na Allah. Allah ya tsare su da tsarin ƙudura cewa ba za su cakuɗa da miyagun ayyukan jahiliya ba, bal tun kafin annabci Allah Maɗaukakin sarki yake killace su domin wato su zamanto sun samu kyakkyawar tayarwa, yadda wannan za ta yi shaida a kansu kan cewar su wato magaskata ne, su zaɓaɓɓun Allah ne. Idan aka ce waɗannan su ne Allah ya zaɓa domin manzancinsu, kowa ya gani sai ya ce to ai ba mamaki, saboda yanda za su kasance akan kyakkyawar turba tun kafin annabci. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce faqad labithtu fikum umuran min qabli, ai na rayu rayuwa gabanin annabci a cikin ku, wato kun sani, domin wannan rayuwar da ya ita ce ta sa har suke ce masa wato al'amin, amintacce, saboda yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi akan kyakkyawar ɗabi'a, bai cakuɗa da irin miyagun al'adu na mutane na jahiliya da mutanensa suke a kai ba. To haka nan ma Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ma'anar wato istawa wato a ginin jikinsa, kwatankwacin wannan ayar ta gabata a suratu Yusuf, walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Amma a nan sai ta zo da ƙarin wastawa, wastawa domin ishara ga kamalal biniya, kamalar ginin jikin Annabi Musa. Domin Annabi Musa an ce dogo ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi a cikin ahadithul anbiya, ka annahu min rijali shanu'a. Rijali shanu'a wata kabila ce dogaye ne cikin Larabawa. Saboda haka kakkarfa ne Annabi Musa, kakkarfa ne. Ai kuna gani daga cikin ƙarfinsa. Eh? Na'am? Zai zo kafin wannan naushin kuma. Lokaci a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa yayin da Bani Isra'il suke masa idaya, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Da suka ce yana da aibi, wato yana da kayan maza a tsiraicinsa, suka aibata shi. Sai Allah ya so ya tsarkake shi. Shine sai dama Bani Isra'il suna wanka tsirara. Ya je inda zai yi wanka ya cire kayansa ya dora akan dutse, ya je ya yi wanka. Da ya gama wanka ya zo zai ɗauki kayansa, dutse sai ya gudu da kayansa. Sai ya bi shi a guje yana cewa saubi hajar, saubi hajar, dawo min da tufafina ya kai dutse, dawo min da tufafina ya kai dutse. Sai Bani Isra'il suka gan shi, suka gan shi sai suka gane akan cewar ashe sharri ake masa, cewa ba shi da wannan aibin da suke faɗa. Wannan shari'ar su ce, a shari'ar su ba wani abu ba ne a shari'ar Annabi Musa. To sun masa wannan idayar, fabarra'ahu Allahu mimma qalu.
Allah sai ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa. To shine Annabi Musa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ɗauki sandansa ya rinka dukan dutsen sai da dutsen ya loɓa. To kaga wannan bayan ƙarfi ga karama, ga mu'jiza ta annabci. To Annabi Musa ƙarfa ne, shi yasa Allah ya faɗi wannan akan sa, wastawa, wato ginin jikinsa ya kammala. To kuma gashi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi ka annahu min rijali shanu'a. Na'am. Na'am. Alqawiyul amin ba? Eh, ƙwarai da gaske shi ma zai zo, duk shahidi ne akan wannan, saboda sun ga yanda Annabi Musa ga mutane duk kamar yanda zai zo a cikin kissar, a wayannan matan da suka zo suka koma gefe sun kasa shayarwa, suka ga yanda yawan mutane bai hana shi ba, ya je ya ɗebo musu ruwa ya shayar da su. Suka ce ya abad, qalat ihdahuma ya abatista ajirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin. Suka ce ya babana, tace ya kai ya babana, ka ɗauke shi ya maka kodago, mafi kyan wanda ka ɗauke shi aiki shine alqawiyul amin, kakkarfa amintacce. To ta gano ƙarfinsa daga yanda ga taron mutane amma ya kutsa ya ɗebo musu ruwa ya ba ma dabbobinsu suka sha. Ta gane amintacce ne yanda yayin da ta zo za ta tafi da shi wajen mahaifinsu sai ya ce ta koma baya, kar ta zamanto yana kallanta ta ba shi baya. Wato don wannan ya nuna amincinsa, saboda nuna mutunci da sanin ya kamata, ba wanda yake ya ɓoye wata mummunar sha'awa a cikin zuciyarsa ba, sai ya nuna kamar baya kallo amma yana kallo. Sai ya ce ta koma baya. To kaga annabawa kenan masu tsarkin zuci. To wannan shine dalili akan aminci kamar yadda za mu gani. To Allah ta'ala ya faɗi wannan domin yayi ishara ga cewar bisharar da yayi ma wato mahaifiyar Annabi Musa ta biyu cewa zai sanya shi cikin manzanni. To ita ma wannan bisharar tana tafe bayan ya dawo da shi gare ta. To amma kafin ta kai sai da aka yi shimfiɗa, sai da abubuwa suka faru da yawa, alhawadis suka faru. Farkon tukuna shine yanda Allah madaukakin sarki ya mayar da Annabi Musa wato mai cikakken, wato Allah ya masa kyauta ta ilimi da hikima, saboda sakamako akan abin da ya taso a kai na ihsani, na kyautatawa. To wanda ya nuna irin tukwici Allah matsayin mutum, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi ilimi, to hakika yayi masa kyakkyawan jaza'i, yayi masa kyakkyawan jaza'i. Kamar yanda Allah madaukakin ya zo a cikin hadithul qudusi, rana alkiyama Allah zai ce ma malami yayin da zai ce masa ya shiga aljanna kuma ya ceto ga iya wanda yake so daga cikin iyalansa. Allah ta'ala zai ce masa ban sanya ilimi na a cikin zuciyarka ba domin na azabtar da kai. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi ilimi, hakika Allah madaukakin sarki yayi masa kyakkyawan sakamako. To kuma ya nuna kan cewa in dai kai ihsani, in dai ka zamanto mai kyautatawa, to daga cikin baye-bayen da Allah yake yi na kyakkyawan jaza'i shine Allah ya ba mutum hikima, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu mutum ilimi, kamar yadda Allah ya ambata dangane da Annabi Musa. Wannan a bisa ma'ana da take mafi rinjaye da muka ambata cewa ma'anar hukman wa ilma, hikima da ilimi, ba annabci ba. Shi annabci baya zamantowa jaza'i akan wani aiki na mutum, sakamako akan wani aiki, kyauta ne daga Allah kawai, zaɓi ne daga Allah. An fassara wato hikima al-hukm kamar yadda muka ambata, hukman al-hikma, wal ilm kuma al-ma'rifatu billah, sanin Allah. To Allah ta'ala ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha, sai ya shiga birnin, wato birnin Fir'auna. An ce shine birnin Memphis, waɗansu kuma ce mata Menafa, ita ce wadda ita ce wato cibiyar biranen garuruwan Misra ta gefen arewa. Sai ya shiga cikin birnin ala hini ghaflatin min ahliha, a yayin a lokacin gafala daga mutananta, daga mutanen birnin. Wato lokacin gafalarsu shine lokacin da ba za ka ga mutane akan hanya ba, kowa ya kasance a keɓance, ya shagaltu da kansa. An ce shine lokacin kailula, lokacin baccin rana, kafa ta ɗauke, za ka fito titi kaga babu kowa. To gari da ake da ni'ima kenan, inda ake baccin rana.
Gari da ake da ni'ima shine ake baccin rana. Amma mu ganin a hinja a hinja, ina zaka ce a samu wannan? In baka fito ba yaushe ba kake da wannan? Sai ka je irin garin ni'ima kamar su Saudiya. In ka je Saudiya tsakanin azahar da la'asar sai ka ɗauka wato da asuba ne, ba kowa akan titi, kowa yana gida ana bacci ana hutawa. To shine hini ghaflatin min ahliha. Kantina ma da ofisoshin gwamnati duk sai a rufe lokacin tsakanin azahar da la'asar, sai bayan la'asar kuma sai a dawo a ci gaba da harka. To wannan shine hini ghaflatin min ahliha, a lokacin gafala daga mutanen birnin. Fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, sai ya samu mutane guda biyu, maza biyu, yaqtatilani suna fada da junansu. Hadha min shi'atihi, wannan dan kabilarsa ne, wato dan jama'arsa ne. Ash-shi'a su ne waɗanda mutane, taron mutane da suke muwafaka da kai, suke yadda da kai akan abin da kake so kuma suke binka akai. Wato sun haɗu, ma'ana 'yan kabila ɗaya, wanda tunda Fir'auna ya sanya mutanen Misra shi'an ko akwai wannan kabilar, akwai wannan ɗabakar, akwai wannan ɗabakar. To wanda ya samu ɗaya daga ciki ɗan danginsa, ɗan ƙabilarsa ne, wanda Fir'auna ya mayar da su su ne wato barori na al'umma. Wa hadha min aduwihi, wannan kuma yana daga cikin abokan gabarsa, su ne daga cikin mutanen Fir'auna, magautansa, wato makiyan Bani Isra'il, su ne Ƙibtawa. Shi ɗayan ba Ƙibtse ne, ɗayan Isra'ili ne. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, sai wannan wanda yake daga cikin kabilarsa, daga cikin masoyansa, daga cikin kungiyarsa, sai ya nemi taimakonsa ala alladhi min aduwihi, akan wanda yake daga cikin abokan gabansa, wato Baqibte din kenan. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya naushe shi. Alwakzu shine kutufo wanda ake dunkula hannu, dan alwakzu shine jam'ul asabi', isharar 73 shine kutufo, wato ka dunkula hannu kai naushi da shi. Annabi Musa sai ya naushe shi. Boxing ai turanci ne, shine dambe ya masa, wato sai ya fawa kazahu Musa, sai ya naushe shi, faqada alaihi, sai ya zartar da mutuwa akan, wato sai ya kashe shi. Ai faqada alaihi almaut, ba Annabi Musa ne yayi wato ya zartar da hukunci akan sa ba. Mutu wato ma'ana faqada alaihi wadda take, wato sai mai yin mai zartarwa ta zartar a kansa. Mai zartarwan ita ce mutuwa, ba a faɗanta. In aka ce qada alaihi, ai qada alaihi al-maut, falamma qada alaihi al-maut mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul, falamma qadayna alaihi al-maut. Wannan Allah ya bayyana shine ya hukuncin, ya zartar da hukuncin mutuwan, amma a nan qada alaihi ai qada alaihi al-maut, sai mutuwa ta zartar da hukunci a kansa. Ma'ana Annabi Musa ba a danganta cewa sai ya kashe shi ba. Faqada aka shafe fa'ilin, faqada alaihi al-maut, wato domin Annabi Musa bai niyyar kashe shi ba, bai niyyar kashe shi ba, sai dai abin da yayi na ba da taimako da agaji ga dan kabilarsa wanda shine mazlumi, shi ake tuwa ke cuta, domin su ne mustab'afuna. Ya zo zai bashi ɗauki da taimako, sai mutuwa, sai rai ya halinsa. Shi yasa faqada alaihi damirin baya komawa ya zuwa ga Annabi Musa, damirin yana komawa ya zuwa ga abin da yake mahzufi, an shafe shi. Ai faqada alaihi almaut, sai mutuwa ta hukunci a kansa. Wato sai ya dace da kamar yadda Hausa za su ce sai rai ya halinsa. Wato ba za a ce sai ya kashe shi ba, sai aka ce sai rai ya halinsa, domin bai yi niyyar kashe shi ba. Qala hadha min amali shaytan, sai Annabi Musa ya ce wannan yana daga aikin shaytan. Innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shi shaytan makiyi ne, mai batarwa ne, mabayyani a cikin batar da mutane. Annabi Musa ya dangana wannan aiki ya zuwa ga shaytan, saboda kamar mutum zai ce to yaya Annabi Musa yayi, shi bai niyyar ya kashe wannan mutum ba, ya naushe shi sai kuma ya mutu. To yaya al'amarin ya kasance da Annabi Musa? Sai aka ce to ai gashi, sai Allah ya ce Annabi Musa sai ya ce haza, ai wannan abin da ya faru sakamakon wannan naushi da na yi masa, wanda har ya sabbaba ya zuwa ga mutuwarsa, wanda muke gani, da muke gani wannan abin da ya faru ɗin nan, to daga aikin shaidan ne, tunda shi bai yi niyyar ya kashe shi ba. Saboda haka shaidan ne Ya samu wannan dama har ya kai ga wato dukan yayi ƙarfin da har ya ɗauki ransa. To yayin da Annabi Musa ya faɗi wannan, ku ga yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na ilimi, tunda a lokacin Annabi Musa ba annabi ba ne, babu wahayi, baya kan shari'a, baya kan shari'a. Saboda haka wannan za a ɗauke shi daga cikin abin da Bani Isra'il suke a kai ne na addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Ishaq, wanda yake dukkan addinai sun zo da wato cewar kisan kai yana daga cikin aikin shaidan. Saboda haka yana ganin wannan sai ce to wannan yana daga cikin aikin shaidan. Sannan wannan yana daga cikin abin da shi Annabi Musa kenan ya sani daga cikin addinin iyayensa da kakanninsa, wanda la'alla ya same shi ne daga wajen mahaifiyarsa wadda take mata ce saliha a cikin lokacin da take shayar da shi da kuma lokacin da ya ziyarce shi da kuma lokacin da yakan kai ziyara zuwa gare ta. To wannan yana daga cikin abin da malaman tafsiri suke cewa suka yi akan cewa asali a cikin ran ɗan adam shine alheri, an gina shi akan wannan, da kuma cewa karkata daga wannan sifar ta alheri ta ɗan adam, wato ta alheri da yake an dasa shi a cikin zuciyar ɗan adam, wannan yana zuwa ne daga wani abu wanda yake ba a cikin asalin halin ɗan adam ba, daga cikin tasirin shaiɗan ne. Domin Annabi Musa ya dangana irin fushin da yayi da har yayi wannan naushin da ya kai ya zuwa ga halakar Baƙibɗe da kan cewa yana daga cikin aikin shaiɗan. Wato ba abu ne wanda yake ɗabi'ar ɗan adam ba, ɗabi'ar wanda yake akan fitra, sai dai saboda tasirin shaiɗan. Kuma haka yake, fushi daga shaiɗan yake. Shi yasa ne yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya haƙiƙice yayi fushi, zuciyar wuyansa ta tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san kalma da idan ya faɗa Allah zai nutsar da wannan fushin nasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai aka ce baka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba? Yace kana tsammanin ni mahaukaci ne? Wato ai na ji, ma'ana zai yi wannan. Saboda haka fushi yana daga fushi daga shaitan yake zuwa. Shi yasa wato dukkan wani abu na kaucewa daga alheri to nan daga tasirin shaitan ne akan mutum. To annabawan Allah jalla wa ala wato tsararru ne daga tun kafin annabci. Amma wannan abin da Annabi Musa ya yi tunda ba akan shari'a yake ba, ba za a ce ya yi wani aiki daga cikin kaba'irul zunub ba. Tunda kisan kai yana daga cikin kaba'ir, tunda na farko dai bai yi niyyar kashe shi ba, sannan kuma ya yi abin da ya yi ne domin ba da ɗauki da agaji da taimako ga wanda aka zalunta. Saboda shi ba ƙibɗe yana ganin ba Isra'ile ba shi da wani haƙƙi. Wato kamar yanzu ne fa mutum ɗan Falasɗin ya je ya ga a wani ɗan Falasɗin ɗan uwansa ɗan Isra'ila yana rigima da shi, wa ya kamata a ce ya so ma taimaka ma? Dan su ne ake cutar su, su ne ake cutar su. Saboda haka al'asul shine kan cewa wannan yana daga cikin raunana, wannan kuma azzalimi ne. To Allah madaukakin sarki ya ba da labarin cewa Annabi Musa ya sifanta shaidan da cewa maƙiyi ne sannan mai batarwa ne. Ma'ana wato adawarsa ita ce ta sanya masa sifar batarwa, saboda adawar da shaidan yake da ita ga ɗan adam, dole ya sha alwashin sai ya kau da shi hanya, ba zai taɓa barinsa akan daidai ba, duk da ko da daidan nan abu ne wanda yake a cikin asalin ɗabi'arsa kan cewar ya zamanto a daidai, tunda asalin ɗabi'ar ɗan adam alheri, to amma ba zai ƙyale shi akan wannan daidai ɗin ba, sai ya batar da shi. Saboda me? Saboda aduwi ne, abokin gaba ne. Na'am.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala rabbi inni zalamtu nafsi, sai ya ce Annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji na, haƙiƙa ni na zalunci kaina, faghfir li, dan haka ka gafarta min. Faghfara la, Sai Allah ku ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah shine wannan wanda yake mai tsananin gafara, mai yawan jin kai, wato mai yawan gafara, mai kuma tsananin jin kai. Ya ce ni na zalunci kaina, wato ishara ya zuwa ga cewar ya yi gaggawa wajen ba da taimako ga wannan Baƙibɗe, saboda abin da ya sani na wato halin Bani Isra'il kan cewa su ake cuta. Saboda haka wannan gaggawar da ya yi sai ya danganta ce zuwa ga cewa ya zalunci kansa, wato ya kuskure ma kansa, tunda ba abu ne wanda ya yi bisa ganganci ba ko bisa wato kauce ma gaskiya. Amma sai ya ce ina neman gafararka, faghfirli, ka gafarta mu. To wannan ya nuna abin da Allah ya sanya shi a kai na hikima da Allah ya bashi da ilimi na sanin Allah, wanda sanin Allah ya san cewa idan wani abu ya afku a kanka wanda Allah ya kaddaro maka wanda yake abin ki, to ka gaggauta kuɓuta daga wannan abin da kai, karkace abin da kai daidai ne, ka barranta daga wannan aikin, shine inni zalamtu nafsi. Sai kuma ka nemi gafara Allah, ka nemi Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. To shine kuma abin da dama addinin mu ya zo mana da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a cikin sayyidul istighfar, yake cewa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Wa abu'u bi dhanbi ma'ana wato na shaida cewa na yi laifi, faghfirli, dan haka ka gafarta mu. To haka annabawa suke akai, kamar tun daga annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To haka Annabi Musa shi ma yayi wannan addu'ar, kuma Allah sai ya ce faghfir, da ya ce faghfirli sai Allah ya ce faghfara la. Fa ɗin nan da ta zo litta'aqib tana nuni cewa sai kawai nan take Allah ya gafarta masa, wato Allah ya karɓi gafara, ya karɓi tubansa, ya gafarta masa. To kuma da ya ce innahu huwal ghafurur rahim, wannan kama a matsayin ta'lili ne, domin shi Allah mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai, wato yana yawan yin gafara ba so ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma yana so a nemi yafiyarsa sai ya yafe. Na'am.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala rabbi bima an'amta alayya, sai ya ce ya Ubangiji na, saboda ni'imar da kai, saboda girman ni'imar da kai mun, da kai a gare ni, falan akuna zahiran lil mujrimin, kar ka sanya ni na zamanto mai taimakawa ga masu laifi. Kar ka sanya ni na zamanto mai taimako ga masu laifi. Wato ya ce ya Ubangiji na, dalilin girmamawar da kai mun, ai wato ni'imta, girman ni'imtawa da kai mun, wannan yana daga cikin wato tawassuli da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi ma mutum. Kace Allah saboda ni'imar da kai mun, to kai mun kaza. Yayi tawassuli da wannan ni'imar, domin yayin da ya halarto ni'imar da Allah ya yi masa, to wannan zai sanya shi ya ji kamalar wato bauta ga Allah, kamalar ubudiyya, cewa shine fa Allah ya yi ma waɗannan abubuwa. To wannan hali na cikar kaskanci ga Allah da kamalar jin cewa kai bawa ne na Allah da kamalar jin rububiyar Allah, wannan tana sanya zuciya a halin da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓan addu'a. Saboda haka sai ya addu'a ya ce falan akuna zahiran lil mujrimin, kar na zamanto mai taimako ga masu laifi. Wato kar ka taɓa sanya ni a cikin wanda za su zamanto masu taimaka ma mutanen da suke akan ba daidai ba. Wannan saboda wannan ishara ne ga cewa Annabi Musa wato ya ji tsoron ya zamanto kar dai wannan Isra'ili shine ba akan daidai ba, kuma ya zamanto yayi abin da zai bashi taimako. Sai ya roki Allah cewa Allah ka kiyaye ni nan gaba, wato na zamanto a rayuwata ina taimakon masu laifi waɗanda suke azzalumai. Mecece girman ni'imar da Annabi Musa yake ishara a gare shi da ya ce rabbi bima an'amta alayya, ya Allah saboda girman ni'imar da kai mun, saboda ni'imtawar da kai a gare ni. Ni'imtawar ita ce hikima da ilimi da Allah ya bashi, wato saboda wannan hikima da ilimi da ka bani, a wanda wannan shine ya sanya ni ya zamanto ina gane abubuwa a inda suke a daidai ɗinsu, al'adu da camface-camface da biyayyar abin da na samu mutane a kai ko iyaye da kakanni, Wannan ba su yi tasiri akan tunanina ba da inda nake ganin al'amura. To wannan ni'imar da kai mun, yadda ya zamanto ba na ganin abubuwa sai ta fuskar haƙiƙarsu, ba ta fuskar al'ada ba ko ta fuskar taƙali, wato camface-camface da bibiyan abin da magabata aka ce da bin abin da za a ce iyaye da kakanni sun kasance a kai, ko da ko wannan ba su zamanto akan basira ba. To wannan ni'imar da kai mun, to ka sanya ni ba na yin taimako ga masu laifi. Almujrimun, abin da ake nufi da su a nan wajen, wato duk wanda yake yi ma Allah laifi, wato yake barin gaskiya, yake kan bata, yake kan ƙarya. Fuska biyu ta ma'anar wannan ayar, dan fuska biyu malaman tafsiri suka ambata. Annabi Musa ya roki Allah ne, ya ce Allah, saboda ni'imar da kai mun, da kai a gare ni, to ni kuma bazan taba zama a nan gaba ba mai taimako ga masu laifi. Wato shan alwashi yayi ma Allah, yayin da wato dan kamalar tuba, domin idan mutum tuba na nasiha, idan ka tuba ka koma ga Allah da gaske, to za ka yi azama akan cewa ba za ka sake komawa ya zuwa ga abin da Allah baya so ba. To kenan Annabi Musa ya hararo cewa kar ya zamanto ya cuci kansa ta fuskar cewa ya ba da taimako ga wanda yake mujrimi, ga wanda yake shine azzalimi, shi ya ba ma taimakon. To sai bayan ya tuba ga Allah, sai ya ce to Allah, ni kuma saboda ni'imar da kai mun, wanda a nan wajen sai ya zamanto cewa ni'imar da Allah ya yi masa na cewa ya sanya shi ya tuba. Don mutum a sanya ka ka tuba daga abin da kake ganin ka, daga abin da kai wanda yake ka ga aibinsa, baka ci gaba baka ce ai abin da kai menene, baka ganin ma cewar wani abu ne na laifi. Kamar yadda aka ce shi mumini yana ganin laifinsa kamar dutse ne zai faɗo ya kife a kansa, shi kuwa munafiki yana ganin laifinsa tare da girman munafincin da yake yi kamar wata ƴar ƙura ce akan hancinsa wadda zai hure ta kawai ta tashi, baya ganin laifinsa akan komai. To shi kuwa mumini, ballantana kuma salihan bayi, su suna ganin abin da suka yi abu ne wanda ya wajaba su barranta daga gare shi. Saboda haka daga cikin kamalar suna ɗaukan cewar muwafaƙar da Allah ya musu kan su koma ya zuwa gare shi su tuba, to wannan ni'ima ce. To domin cikar tubar ta zamanto tuba ne na haƙiƙa, shine ya ce to ni kuma bazan sake zamantowa cikin masu taimako ga waɗanda suke azzalumai masu laifi ba. To wato ya sha alwashi akan haka. To kuma a bisa al'adar dukkan mutumin kirki, idan yayi alƙawari, musamman yayi ma Allah alƙawari, to zaka same shi ba zai taɓa warware wannan alƙawari ba. To wannan yana ɗaya daga cikin, ita ce ɗaya fassarar. Dukkan ma'anonin guda biyu kuma ingantattu ne wajen fassara aya, kuma duk suna da bigiran zama. Ko dai ka ce Annabi Musa ya nemi Allah ya tsare shi nan gaba kada ya sake komawa cikin abin da zai sa shi ya taimaki wanda yake azzalimi, ko kuma ya sha alwashi da Allah cewa shi kuwa saboda tuban da Allah ya yi masa da muwafaƙar da ya masa kan yayi tuba wanda yake ni'ima ce, to shi kuma yayi alƙawari ba zai sake taimako ba da taimako ga wanda yake shine azzalimi ba. Malamai magabata a wannan ayar suka ɗauki hujja akan hana taimaka ma wato azzalimai a cikin wani abu na al'amuransu. Wanda aka san azzalimi ne, to kar a karkata gare shi a cikin zaluncinsa. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga azzalimai sai wuta ta shafe ku. Saboda haka wanda kaga kan cewa azzalimi ne, ahlul jawr, jabberi ne a cikin zaluncin da yake yi da abubuwan da yake na cutar bayin Allah da abubuwan da yake na keta iyakokin Allah, to kai kuma haramun ne ka taimaka masa a cikin wani abu na al'amuransa, domin in ka taimaka masa ka karkace zuwa gare shi. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki ɗan uwanka ko azzalimi ne ko shi aka zalunta. To taimakon da za ka yi masa shine ka hana shi zalunci, shine kaɗai taimakon da za ka yi masa in za ka hana shi zalunci. Amma in dai ba za ka hana, in dai akan abin da yake ne in ka taimaka masa, to wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da malamai suka ɗauka akan cewa haramun ne a taimaka ma azzalimi. Saboda haka a zamanto ana da basira yayin da ake tare da mutane waɗanda suke ko suna da mulki ko suna da shugabanci ko suna da dukiya ko suna da sarauta Ko suna da mukami, ko suna da wani abu na duniya wanda yake za a rinka hararo, ana kallon abin da suke da shi, ana ganin su suna yin barna, suna sabo, suna cutar bayin Allah, suna kama karya, a ci gaba a rinka taimaka musu akan wannan kama karya saboda ana neman abin duniya a hannunsu. Wannan halaka ce, wannan halaka ce, domin gashi narkon da Allah ya fata massakumun nar, sai wuta ta shafe ku, sai wuta ta shafe ku. Allah ka kare mu. Na'am.
وأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Allah ya ce fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab, sai Annabi Musa ya wayi gari a cikin birnin khaifan, yana tsorace, yataraqqab, yana sauraron abin da zai zo masa daga jihar wanda ya kashe. To me za a yi masa kuma, me zai faru, gashi ya kashe wannan. Fa idan ladhi istansarahu bil ams, sai ga wanda ya nemi taimakon sa a jiya, yastasrihu, ya nemi masa kururuwar neman agaji. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa innaka lagawiyyun mubin, kai dai wato batacce ne mabayyani, wato kai bayyanar bata ya tabbata a gare ka, kullun kai kenan cikin masifa da rigima da mutane, wato ka zamanto sanadiyar halakar wani mutum, sannan yanzu kuma ka zo kana faɗa da wani. Annabi Musa wato ya gallaza masa magana. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, to yayin da Annabi Musa yayi nufin ya danki wanda shi makiyi ne, abokin gaba ne a gare su su biyu, da shi da ɗaya ɗan Isra'ili ɗin da ya na jiya wanda ya ce ya taimaka masa, ƙala ya Musa, sai shi ɗan bani Isra'il ɗin da ya ce ka zo ka taimake ni, sai ce ya Musa, ya kai Musa, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, yanzu so kake yi ni ma ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani rai a jiya? In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, kai dai so kake kawai ka zamanto jabberi a cikin ƙasa, wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka so ka zamanto cikin masu kawo gyara, masu yin sulhu tsakanin mutane. Wato da yawa yi gari halin wanda wato yake da'ifi, yana cikin raunana, kuma yana gidan Fir'auna, an san shi ba ba a san shi ba, kuma gashi an yi kisan kai. Saboda haka sai ya wayi gari a tsorace, yana sauraron me zai faru gare shi, me ake yi, an gano gawar, an gano cewar an rasa shi, tunda malaman tarihi suna cewa da ya kashe shi Annabi Musa sai ya binne shi. To za a neme shi a rasa, an gano ya mutu, in aka gano ya mutu, an yi bincike an gano wanda ya kashe shi, da aka gano wanda ya kashe shi, an wato neman sa ake yi ko yaya ake yi? To shine ya taraqqab, yana sauraro ya ji me zai faru a gare shi. To halin taraqqub, halin tsoro da sauraron me zai faru, kana cikin halin tsoro, hali ne wanda yake mai sanya damuwa, hali ne wanda yake na ibtila'i. To yana cikin wannan halin sai gashi kuma wata jarabawar ta zo, shi dai wanda ya nemi taimakon sa jiya, sai gashi yana cewa, yana kururuwa, yana cewa ya Musa ka bani agaji, yana rigima da wani Baƙibɗe, shi dai ɗan Isra'ilin na jiya yana rigima da Baƙibɗe. To da ya ga annabi, sai Annabi Musa ya masa tsawa ya ce kai dai batacce ne mabayyani. To yayin da ya yi masa wannan inkari kuma ya ga Annabi Musa ya yi nufin zai damƙi wannan Baƙibɗan, to.
To sai ya ɗauka kan cewar ai fushin da yayi da ya ce masa innaka lagawiyyun mubin, ba Baƙibɗan zai damƙa ba, shi Isra'ilin zai damƙa. Wato faɗan da ya masa ba wai kawai faɗa ne na baki ba, na harshe, zai kai ma faɗa ya zuwa ga kama shi. Wannan tsoratar da ya da razanin sai ya ce kai Musa, kana so ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe rai a jiya? To faɗin wannan shi kuma Baƙibɗan sai ya ji ashe wato Musa ne ya kashe Baƙibɗe na jiya. Saboda haka sai ya je ya kai rahoto, sai ya tafi ya je ya kai rahoto. Kaga dai shi wannan ɗan Isra'ili shine sanadiyar kisan kan da Annabi Musa yi, kuma shine sanadiyar tona masa asiri. Kuma wai hadda cewa kana so ka zamanto jabberi, wato domin aljabbar daga wannan ne malamanmu na tabi'ai suka ce, ash-Sha'bi da Ikrima suka ce idan mutum ya kashe mutane biyu ba da haƙƙi ba, to wannan shine ake ce masa ajab, shine ake ce masa jabberi. Jabberi wanda Allah ta'ala ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannama wa jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Jabberi yana daga cikin wato ƴan wuta. Dukkan jabberi mai taurin kai shine yana daga cikin ƴan wuta. To jabberi yayin da mutum ya kashe mutum biyu ba da haƙƙi ba, to wannan ya fi ƙarfin a ce makashi, ya fi ƙarfin a ce masa mai kisan mutane. Wannan ya zamanto aljabbar, ya zamanto jabberi a bayan ƙasa. Wato zaluncinsa ya kai har ya zuwa ga zubar da jini na mutum biyu ba da haƙƙi ba. Shi zubar da jini shine yake kawo ƙeƙasar zuciya. Shi yasa zaka ga waɗannan yaran da ake ba su bindiga suna kashe-kashe, ake ba su kayan maye suna sha, suna kashe-kashe, suna kama mutane, suna wato suna garkuwa da su, suna neman kuɗi. Wannan abin da muke fuskanta tun dai daga lokacin da Boko Haram ya zo, da ƙananan yara, yaro ɗan shekara 10 ya riga ya zubar da jini ba iyaka. To wannan wace irin zuciya za ta zamanto? Ba jabberi ba, ya zamanto da jababira ma wannan. Idan mutum ya kashe biyu ba da haƙƙi ba ya zamanto jabberi, na wanda ya kashe kuma adadi ba iyaka. To da ya gaya masa haka kuma ya ce wai wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka so ka zamanto cikin masu kawo gyara tsakanin mutane, domin sha'anin mai yin sulhu shine wato ya ije abin da yake zai bayar na, wato ya ije mummuna ta hanyar kyautatawa, ba da kashe ɗaya daga cikin waɗanda suke rigima ba. To yayin da ya faɗi wannan maganar, sai labari ya yaɗu a cikin Misra, a cikin birni, har labari ya kai ga Fir'auna da taronsa da manyan da 'yan majalisarsa. Aka yi shawara akan cewa ai ba abin da za a yi sai dai a kashe Musa, sai a kashe Annabi Musa. Kuma ya rinjaya, ya tabbatar Fir'auna sai so ma tabbatarwa da cewa fa lalle fa abin da bokaye suka faɗa na cewar abin da zai kawo ƙarshen mulkinsa a hannun ɗan Bani Isra'il, ai wannan ai Annabi Musa ne. To sai ya tura wato haunaye masu kisa, masu saran wuya, cewa a je a nemo Annabi Musa a kashe shi. To shine suka soma neman tafarki domin su je su kashe shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin irin kuma abin da ya faru ga Annabi Musa yayin da aka kai wannan gaba. Na'am.
جاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى، قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. وخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah ya ce wa ja'a rajulun min aqsal madina, sai wani mutum ya zo daga ƙuryar birni, wato daga can ƙarshen birni, yas'a, yana gaggawa. Qala ya Musa, ya ce ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika. To taron shugabannin al'umma na mutanen Fir'auna, mala'u, sun taru suna shawara fa a kanka, wato domin ka, sun taru an yi mitin domin ka.
Liyaqtuluka, domin su kashe ka. Fakhruj, dan haka ka fita daga wannan gari. Inni laka minan nasihin, lallai ni ina daga cikin masu yin nasiha a gare ka. To cewar ka duba fa, Allah ne yake ba da labari yanda Allah ya sifanta wannan mutum, ya ce ja'a rajulun min aqsal madina, domin ishara ga isarsa matuƙa wajen nasiha. Saboda daga can ƙuryar birni ya taho dan kawai ya tsira, ya nuna ma yadda Annabi Musa zai tsira. Ya nuna cewa mai matukan nasiha ne ga Annabi Musa. To kuma haka ake son mai nasiha ya zamanto mai nasiha, kada ya ƙasa a gwiwa, kada ya sake wajen jin nauyin ƙaddamar da nasiha ga wanda zai ma nasiha. Kai ya ce, a to ai taimako ne, taimako ne, ni ma abin nan kowa ma dai ya ta kansa, inda rabon zai tsira Allah ya tsirar da shi, in kuma ina da iko sai in je in taimaka masa. Wannan baka zamanto mai nasiha ba. Ai mai nasiha ka ɗaura ɗamara komai irin wahalar da zaka sha ka shata. Kaga gashi Allah yana faɗa ja'a rajulun min aqsal madina, kuma bayan ma ya zo min aqsal madina yas'a, yana gaggawa, wato kada ya zamanto ya je ya kai masa labari amma lokaci ya kure, lokacin tsira ya kure. Saboda wannan ya nuna mana wato sha'anin lokaci yana da muhimmanci akan al'amura. Wata gaskiyar saninta in lokacin ta ya wuce ba ta da amfani. Saboda haka lokaci yana da muhimmanci, kuma shi yasa ake so a yi amfani. Kada ka ce ai zan yi manyana manyana kamar yadda 'yan Spain suke. Kasan ana nuna cewa mutanen Spain su ne masu sanyin jiki, ba sa son aiki. Kullum ka zo musu da wani abu sai ce manyana, wato sai gobe. To goben nan baka da tabbas a kanta. Yanzu shine kake da shi, wato ka zamanto mai zafin nama akan yin abu. Ba kuma wannan ba yana nuna gaggawa ba ne, a'a, yana nuna wato rashin sake ne, yana nuna rashin sake. Allah ya ji kan Sheikh Zarban, shine abin da ya riƙe na Hausa da ake faɗa ne daga cikin abin da ya riƙe, ya ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. Yana yawan faɗan wannan magana, kalma ce ta hikima ta Hausawa, da zafi zafi akan daki ƙarfe, wato cewa kada ka bari ya huce lokacin da ko ka dake shi ba zai yi ba. Saboda haka wata nasihar, wata hikimar, wani ilimin idan aka yi jinkiri wajen isar da shi ga wanda yake bukatarsa domin yayi wani abu na maslaha ko na kawar da barna, idan aka yi jinkiri, wannan jinkirin sai ya sa wannan zuwan ilimin gare shi ba zai amfane shi ba. To shi yasa sai Allah ya ce yas'a, yana gaggawa. To dole ne ya zamanto amfani yayin da za a isar da shi ga wanda yake amfanin zai amfane shi, kuma a kai shi a lokacin da ya dace, a daidai lokaci. Saboda haka yana buƙatar himma da gaggawa. To kun ga yanda ake ta kawo ya Musa, shi yasa Hausawa suke sanya mu mutum suna ya Musa, saboda yawan ya Musa da ake ta faɗa a cikin Alkur'ani, sai suka sanya masa ya Musa. To wannan kuma ya nuna abin da mulkin Fir'auna yake akai, wato almala'u, taron mashawarta. Idan Fir'auna ya musu ishara, shikenan su duk za su zartar da abin da yake so. Shi yasa ya Fir'auna ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafiri, ka aikata aikinka da ka aikata kuma ka zamanto a cikin masu tawaye ga mulki na, inji Fir'auna yake faɗa ma Annabi Musa. Wato duk wannan sai ku ga menene akwai kissar ta Annabi Musa, kaga an nade waɗansu abubuwa lokacin da yake dan saurayi, tunda aka mayar da shi wajen mahaifiyarsa tana shayar da shi, sai aka nade kissa, sai aka zo lokacin da ya shiga Madina a lokacin gafalar mutanenta. To ya yake lokacin da yake tadowa, ya yake lokacin da ya zamanto dan saurayi, duk ba a faɗi wannan ba. To me munasabar a faɗa mana wannan rigimar da aka yi tsakanin ɗan Isra'ila da ɗan Kibtiya, da yadda Annabi Musa kuma ya zo ya yi abin da ya aikata na bashi taimako. To duk Allah maɗaukakin sarki ya kawo ne da ya nuna mana tsarin ƙudurarsa. Allah ya tsara masa cewa shi annabi ne, kuma ba zai samu annabcin nan ba sai a Tsuru Sina. Saboda haka sai Allah ya kawo abin da zai fitar da shi daga Misra domin ya tafi Tsuru Sina. Kafin ya je Tsuru Sina, sai Allah ya kawo abin da zai sanya shi a janyo shi zuwa ga Tsuru Sina din, shine ya samu mace daga cikin a hanyarsa a garin Madiyana, wadda naƙuda za ta zo mata, tana cikin jin sanyi, zai buƙaci ya samo mata wutar da za ta ji ɗumi, sai ya hango wuta, sai ya tafi, sai ya haɗu da al'amarin Allah da annabci.
To yanda Allah yake zaɓen abin da zai faɗa, komai akwai hikima a ciki wanda yake nuna mana kan cewar Alƙur'ani hakika mu'jiza ce, aya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zaɓen abin da za a faɗa. To Allah ta'ala ya ce fa kharaja minha, sai Annabi Musa ya fita daga birnin. To kaga dalilin barin sa Misra kenan. Khaifan, yana tsorace, ya taraqqab, yana sauraron ya ji yaya za a same shi, za a zo a kama shi ne, za a cin masa ne, me ake yi, yana jin tsoro. To amma da ya shiga cikin wannan halin me ya ce? Qala rabbi najjini min alqawmi zalimin. Yace ya Ubangiji na, ka tsirtar da ni daga mutane azzalimai. Ya sifanta su daga da sifar azzalimai saboda abin da Allah ya faɗa a kansu, innahu kana minal mufsidin. Hakika Fir'auna ya kasance cikin mabarnata. A shi ba Isra dan bani Isra'il ma da ake so a kashe ba tare da yayi wani laifi ba, ballantana kuma su a wajen su ya aikata laifi, tunda ba sa la'akari da kan cewa wannan abin da yayi ba laifi ba ne, kuma hakikatan ba laifi ba ne, tunda bai yi niyyar yayi niyyar ladabtarwa ne ga wanda yake zalunci, saboda haka ya doke shi, dukan da zai yi sai kuma ya zamanto rai yayi halinsa. To amma su a wajen su Annabi Musa azzalimi ne, saboda haka su ne azzaliman, tunda ba tare ma da yayi zalunci ba, dan kawai kasancewarsa dan bani Isra'il ya cancanta a yanka shi. Saboda haka sai ya addu'a ya ce ya Ubangiji na, ka tsirtar da ni daga mutane azzalumai. To yayin da mutum ya shiga cikin tsoro, ya shiga cikin damuwa, to Allah madaukakin sarki yana karɓan addu'ar wanda yake cikin wannan hali, kamar yanda ya gabata muka karanta a suratul Naml, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne wanda yake amsa kiran wanda ke cikin tsanani, wanda ya shiga cikin halin wato larura, kuma yake yayewar mummuna? Mun fassara al-muttar da cewa wanda ya shiga cikin tsanani sanadiyar tsoro ko talauci ko yunwa ko wani tsanani. To kaga ya shiga cikin halin tsoro, ya shiga cikin larura saboda tsoro, yana jin tsoron cewar za a cin masa. To ya roki Allah, Allah madaukakin sarki ya tsirtar da shi. To Allah madaukakin sarki ko ya tsirtar da shi, sai ya sanya masa hanya ya fuskanci Madiyana. Bai san ko ina ba, tunda a Misra ya taso. To amma sai Allah ya sanya, ya shiryar da shi hanya da za ta kai shi har ya zuwa ga garin Madiyana, wanda in Allah ya kai mu gobe sai mu tsora a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل الدائرة عليهم وخالف بين قلوبهم ومزقهم كل ممزق واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.